Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 29. Ƙarar taɓa ƙofar gidan nasu ce ta tsayar da ita daga maganar da take son yi. Suka kalli juna. Ganin bayan sallar magariba ne, ta tashi ta shirya domin dai ta cire wannan fuskar. Ya tashi ya nufi ƙofar, tsoro na kama shi, yana tambayar waye, amma babu wanda ya amsa. Yana buɗewa ya ga sojoji da kuma Farida da Bilal tsaye. Kafin ya yi magana aka buga masa gindin bindiga aka ture shi aka shigo. Sojoji ne kusan rai 10 suka shigo cikin gidan. Nan take aka kwantar da shi aka ɗaure masa hannuwa. Daidai lokacin Abida ta fito daga ɗaki tana tambayar waye, ita ma aka ɗauke ta da mari. Bilal ya ƙaraso gurin ya cire mata abin fuskar, sai kuwa ga ta ta bayyana a gabansa. Shi ma aka cire masa nasa fuskar. Ya yi wannan murmushin nasa na gefen baki yana tafa hannu. Cike da zafin nama ya kamo ta ya falla mata mari. A nan gurin ya cire mata kaya, tana kuka tana zaginsa, amma sai da ya raba ta da komai na jikinta. A gaban kowa ya shige ta da ƙarfi, wanda hakan ya sa ta saki wani irin ihun da ya sa Abbati farkawa daga barcin da yake yi. Da sauri ya sauko daga kan gadon, yana kunna hasken ɗakin, ya ganta kwance a gefensa tana barci abinta. Ya tashi ya fito falo, ya haske ko'ina babu alamun kowa. Ɗakin ya dawo ya zauna a bakin gadon yana riƙe kansa. Tunanin wannan mafarkin ne yake damunsa. Kenan dai Farida za ta iya yin wani abu. To idan ta sa aka zo har nan aka kama su fa? Sai kuma ya tuna, ai bata san unguwar ba, domin rufe mata fuska ya yi. Tashi yayi yana jiyo ihun da ta yi a mafarkin har lokacin, yana kuma kallon yadda Bilal ɗin ya shige ta. Duk da ma mafarki ne, amma dai abun ya tsorata shi. Ya kalli gurin da take, a ransa yana jin ko da rayuwarsa ne zai bayar a kan tata rayuwar. Tabbas zai kare ta daga irin wannan sharrin muddin yana raye. Gefen gadon ya kalla, ya ga wannan jakar da suka ware kuɗin Anti Hinde a ciki jiya, kamar yadda ta dage cewar ita ta gani. Hakan ya sa ajiyan suka ware mata kuɗin kafin su kwanta. Ya ɗauko ya buɗe yana kallon su a ɗaure duk naira. Shi kansa yana mamakin yadda Abida ta iya lissafi kuma ta san kuɗi har haka. Idan ta yi lissafi ko kaɗan ba ta mantawa. Haka wannan kuɗin ita kaɗai ta lissafa su. Bai iya komawa barci ba har safe, yana ta tunanin abubuwan da za su faru. To idan da gaske Anti Hinde ɗin ce, mai ya kawo ta makaranta, kuma a motar wani? Sannan yanzu ma idan ya haɗu da Alhaji Madu, mai zai masa? Ta ina zai fara? To da gaske ma Farida ba za ta ɗauki mataki ba? Haka da yake ta tunani har da ma tunanin tasa rayuwar da aka ce mahaukaciya ce ta haife shi, da kuma rayuwar Abida da aka ce a kwali aka kawo ta. Tabbas ya dace kam su je gurin Anti Hinde, ko da kuwa ba ita Abida ta gani ba, idan ma ta kama ne su dawo da ita nan. Dama yau yana fita zuwa gurin aiki kulob ɗinsa, sannan akwai shagalin da za su yi da abokansa da yamma, tun jiya ake kiransa. Kuma gashi yana jiran kiran Farida, domin yau suka yi da ita za ta gabatar da shi. Ita ma Abida tana so yau ma ta sake zuwa bakin makarantar nan ko za ta ga Anti Hinde domin ta tabbatar masa, so take har hoto su yi kuma ta yi mata magana tun da bai yarda ba. Ta faɗa masa inda za ta, ya sake tabbatar mata cewar muddin ita ɗin ce to ta yi mata magana. Idan ma ta kama ta zo da ita gida. Haka suka shirya ya ɗauko ta a mota suna tafiya suna santin mota ta zama tasu. Sun samu mota a sadaka babba. Har bakin makarantar ya kai ta, sannan ya ƙara gaba bayan ya sake tabbatar mata. Yana tafiya wayarsa ta ɗauki ƙara, ya ga nambar Farida ɗin ce. Ya ɗaga sai ya ji muryar Alhaji Madu yana cewa ya zo gida yanzu yana jiransa. Har ya sauke wayar gabansa na faɗuwa, mafarkin da ya yi yana dawo masa, domin dai muryarsa kamar dai ta faɗa masa. Ya kira Abida ya faɗa mata komai, sai ta ce to ya dawo gida ya tafi da kyamara, saboda tsaro. Idan ya so ita sai ta koma gida ta saurari duk abin da za su tattauna, kar a samu matsala. Haka kuwa aka yi, ya dawo ya ɗauke ta suka koma gida, ya saka kyamara ɗin a jikinsa sannan ya nufi gidan. Ita kuma ta kunna laptop ɗin, ta jona, ta ɗauko Fantasy guda ɗaya, ta sa laptop ɗin a caji tana kallonsa yana tafiya a motar har ya shiga cikin gidan. Yana mata magana akan ta tabbatar tana sake yin rekodin ɗin komai a waya. Yana fakawa da motar sai ga Bilal ya fito kamar a fusace daga cikin falon. Kallo ɗaya ya yi masa, ya kawar da kai. Domin wannan ne karon farko da ya yi masa kallo na kusa, Domin ko a kulob daga nesa yake kallonsa. Ya je shiga cikin falon, shi kuma Alu ya fito. Da yake Alu ya san shi da wannan fuskar har ya tsorata, amma sai ya ga shi ma bai ce masa komai ba, kamar ma bai gansa ba. Daidai zai shiga tsinkayo muryar Alhaji Madu na faɗin, wai me wannan yaron yake nufi da maganganunsa? Ni yake zargi kenan ko yaya? Hajiya ta ce, to haka yake nufi mana, idan ba haka ba mai ya kawo wannan maganar? Kuma da yake maganar a yi bincike akan abun, ta yaya za a yi bincike bayan ko gawarta ba a gani ba? Da gani ma haɗa baki ta yi da ɓangaren, ba komai ne ya faru ba. Shi kuma mai uwa ya zo yana mana rashin kunya. Abbati ya yi sallama ya shiga falon kansa a ƙasa. Alhaji Madu yana tsaye ta shigo ɗakin, ya juyo ya ce, me kike buƙata? Ta ce, kuɗi nake buƙata. Shi ne ya sa kika karya doka ta har kika zo da kanki? Ka daina ɗaga kirana, to me kake nufi? Karfa ka manta komai yana gurina, a yau na so bayyana komai zan bayyana. Don haka ina buƙatar kuɗaɗe masu yawa, shine dalilin da ya sa ma har na tako cikin gidanka. Ya sake kallonta da kyau. Matar akwai ƙarfin hali, yana son irinsu sosai domin sun fi daɗin buga wasa. Baya son mai tsoro. Ya ce, kamar nawa kike so? Ta yi murmushi mai sauti, ta ce, Your Excellency, da wuri haka? Ya ce, ina sauraron ki. Ta gyara tsayuwarta, ta ce, a yanzu dai kafin a kai ga kuɗin ina so ka bani damar yin magana da ɗana a duk lokacin da na so. Ya zama zan iya kiransa, zai iya kirana, domin dai yanzu ba shi da kowa sai ni. Ya ce, faɗi kuɗin da kike so ki bar gidan nan, domin shi ne kawai damuwarki ba wannan ba. Ta ce, abun da nake so kenan na faɗa, domin ina son ɗana. Ya ce, wannan shi ne karo na uku da kika karya yarjejeniyar da muka yi da ke, kuma ba na so har mu kai ga na huɗu. Ɗana ne na ce ba na son wata alaƙa tsakaninku. Kin faɗi abun da kike so na baki akan babu ku babu shi, amma har sau biyu kina karyawa. Yanzu na uku. Ta ce, Alhaji, jini ai ba ƙarya ba ne, ta yaya zan iya rayuwa ba tare da ɗana ba? Ko yanzu idan na tafi sai na dawo, muddin baka ba da wata hanya ta gaisawa a tsakaninmu ba. Nawa kike so? Za ka ba da damar gaisawar da shi a ko da yaushe har ma ya ziyarce ni na ziyarce shi? Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ɗaga mata kai. Sai ta yi dariya ta ce, Allah ya ƙara ɗumbun nasara mai girma gwamna. Kuma ko ana so ko ba a so sai ka yi takwas a garin Yalwa. Ɗana Bilal ma sai ya yi mulki insha Allahu. Ya ce, ina jinki. Ta ce, miliyan 50 nake so. Tana tsaye a falon ya fito mata da su ya bata a jaka. Sai da ta buɗe kuɗin ta tabbatar da su ne, duk da kuwa ta san ba zai mata wasa ba. Amma dai gara ta nuna masa cewar a hannunta yake. Suka fito falo lokacin Hajiya Hadiza bata nan. Suka wuce ɗakin Bilal da yake jiran mamar tasa tunda ta ce za ta shiga gurin daɗi. A gabansa suka yi canjin nomba har ta kira shi ya ajiye nombarta da sunan Only Mom. Ai kuwa ya rungume uban nasa yana jin daɗin wannan abun. Sosai yake son dangin mahaifiyarsa, amma ya hana shi ko waya ma bare zuwa. A ranar ta shirya za ta koma, da yake ba 'yar ƙasar ba ce. Bilal ɗin ma ya ƙara mata kyautar kuɗaɗe, kuma ya ce shi zai kai ta har filin jirgi. Sai dai a lokacin ne kuma aka fara jin labarin ɓatan Farida a gidajen rediyo. Hakan ya sa Alu ne kawai ya raka ta filin jirgin. Suna fita kuwa, Alhaji Madu ya sanar da su Man da Mani cewar sun fito. Sosai hankalinsu ya tashi, babu Farida har dare. Suna cikin haka kuma Alu ya dawo da labarin 'yan fashi sun tare su a hanya. Sun kashe matar sun gudu da kuɗin da sai a lokacin nema ya san kuɗi ne, domin sun buɗe a gabansa. Da ƙarfi Bilal ya miƙe, yana tambayar a garin yaya, su waye, bai gane su ba? Shi ma Alhaji Madu tashin hankalin rashin Farida ne ya jawo har ya nuna wannan ɗin. Bilal ya nufi mota, suka je har gurin da abun ya faru, amma babu gawar tata. Sai ya duka a gurin ya dinga rusar kuka, wanda ya kai minti 5 yana yi. Har cikin ransa ya ji mutuwar. Haka ya dawo gida, ko ta kan maganar Farida bai bi ba, sai dai ya kira nambar ta tun ɗazu. Da safe kuma suka tashi da jin labarin Farida ɗin. Hakan ya sa hankalin Alhaji Madu ya kwanta. A fili ya ce, duk wanda ya nemi da ya shiga hanyata, tabbas zan kawar da shi kowaye shi. Man da Mane suka ajiye masa kuɗin za su fita, ya ce kuɗaɗen su ne ladan aikinku, za ku iya tafiya da su. Suka yi godiya suka fita. Ya shiga wanka ya fito falo yana cin abinci yana murmushi.
Hajiya Hadiza kuma tana masa magana kan yanzu haka za a bar yarinyar nan tana kwana a gidan ƙawaye? Kamar Farida a ce ita ce ke bin gidan ƙawaye? Ai abin kunya ne. Shi dai bai ma san abin da take yi ba. Bilal ne ya shigo falon, Alu na bayansa, yana tsayar da shi. Yana zuwa ya nuna wa Daddy wayar hannunsa. Daddy ya karanta ɗan ƙaramin text message ɗin, yana kallon yadda Bilal ɗin ya tashi hankalinsa. Ya ce, "Bilal, ban san komai akan wannan ba, kar ka bari ta sauya maka tunani." Sai ya rasa mai zai ce, ya fita. Ya ce, "No Daddy, tell me the truth." Daddy ya riƙe masa hannu, yana mamakin har yaushe Bilal ya sabo da wannan matar da har mutuwarta za ta dame shi haka. Ta yaya? Washe gari da wuri ya bar gidan saboda suna da meeting da sauran gwamnonin ƙasar. Lokacin da ya dawo ya samu Farida a gida, ya shiga ya same ta a kwance. Ya je da nufin ya yi mata faɗa, amma sai ya samu jikinta har da ƙarin ruwa. Nan dai yake ta mata tambaya, amma dai amsa ɗaya ce, babu komai, ciwon kai ne. Ya ce to daga yau kar ta ƙara zuwa ko ina ta kwana, baya so. Ta fashe da kukan zuciya. Har zai fita, ta ce, "Daddy, please," ta faɗa cikin muryar kuka. Shi a tunaninsa faɗan da ya yi mata ne. Ya dawo ya zauna. Ta ce, "Daddy, na samu direba wanda zai dinga tuƙa ni idan za ka yarda." Ta faɗa har lokacin kuka take yi. Ya rungume ta a jikinsa yana mata sorry, sai ta ƙara ƙarfin kukan. Ya tashi ya bar ɗakin bai amsa mata ba. Yana dai mamakin wai direba, shi da yake da tsari ya san duk wanda suke tare da shi, saboda bai yarda da kansa ba. A ranar shi ma Bilal ya shigo ya same ta, ya yi mata sannu, ya tambaye ta ko akwai wata matsala, ta ce babu, sai dai kuka da take yi idan wani ya zo. Yau da maganar Daddy ya kwana, hakan ya sa ya zo ɗakin ya ce ta kira direban ya zo. Ta kira, sai ta ba wa Daddy ɗin ya yi masa magana, ya ce su tashi su je falo. Suna zama wayarta ta fara ƙara, ganin Saif ne sai ta kalli Daddy da yake kallonta, kafin ta ɗaga ta katse. Lokacin kuma Bilal ya shigo falon yana bin Daddy da wani kallo. Ya ce, "Haba Daddy, ka yi shiru baka sa an fara binciken wanda suka kashe Mommy ba har yanzu. Why, Daddy?" Ya faɗa yana ƙarasowa cikin ɗakin, har ya faɗi dalilin wannan rasuwar. Daddy ya ce, "To an ce ba a ga gawarta ba, to mai za a bincika?" Ya ce, "Amma mai yasa ta turo min saƙon cewar idan wani abu ya same ta kai ne? Daddy, mai yasa baka son ta? Ita ɗaya fa ta rage min. Daddy, mai yasa?" Ya faɗa da ihu, domin dai yana son nasaba. Ko ba komai akwai daɗi a kalli wannan a ce ɗan uwanka ne, akwai natsuwa. Ya ce, "Ka yarda da abin da ta faɗa kenan tun kafin ta mutu?" Ya ce, "To idan ba haka ba ne, mai yasa tun da can kake hana zumunci a tsakaninmu? Ka hana ni zuwa gurinsu, ka hana su zuwa, to mai hakan ke nufi? Menene yasa?" Ya ƙarasa yana barin falon har da hawayensa. Ya bar Daddy da baki buɗe yana mamaki. Hajiya Hadiza ta kalli Daddy tana magana. Sosai gabansa ya faɗi da wannan abun, kamar dai shiri ba gaske ba. Bilal bai jima da fita ba Abbati ya shigo. Farida ta sauke wayar da ta gama, suka haɗa ido da Abbati. Sai ta kawar da kai da sauri, jikinta har rawa yake yi. "Me sunanka?" Ya faɗa da muryar ɓacin rai. Abida da take kallo daga gida ta kafe Alhaji Madu da kallon tsana, kamar ta je gurin ta kashe shi kowa ya huta. Insha Allahu sai ƙarshensa ya zo, shege mugun ɓoye. Sunana John, ina driving license ɗinka? Ya ce na bata, ya faɗa yana nuna Farida. Da sauri ta tsorata har sai da Alhaji Madu ya ɗan saci kallon Abbati. Sai ya ce shi kenan, Allah ya bada sa'a. Yana faɗa ya juya ya bar falon. Har zai fita Hajiya Hadiza ta ce kai tsaya, ya dawo da baya. Ta ce a ina kika samo wannan gurgujejen arnin da kike cewa shi ne zai zama direbanki? Duk direbobin gidan nan ba su isa ba, sai kin samo wani ƙaramin kafuri? Farida ta ce ni a haka nake son ya tuƙa ni. Ta faɗi maganar babu wani karsashin da ta saba. Ita kanta ta ji kamar ba ita ba. Farida dai mai isa da son nuna matsayi da asali ita ce haka? Hajiya Hadiza ta ce Farida, wai me ya faru ne? Ko dai akwai wata matsala ne? Farida ta girgiza kai, tana tashi ta haura sama, shi ma Abbati ya fita. Alhaji Madu ya shiga ɗakinsa, ya kira nambar man, ya ce wannan yaron da Farida ta kawo a matsayin direba, ina son ku binciko min shi ɗin waye, kuma ina yake da zama shi da iyayensa, kuma a ina suka haɗu. Ina son komai cikin gaggawa.
Yana faɗa ya sauke wayar yana sake mamakin abun. Farida da direba? Gaskiya da akwai ayar tambaya. Yanzu saura matsalar Bilal. Saif kuwa ya kalli Hajiya da ta gama sanar da shi labarin daga farko har ƙarshe. Ya ce, kenan dai Hajiya baki ga yarinyar da idonki ba har ta mutu? Hajiya ta share hawaye. Ta ce, na so na samu ya mace a lokacin, domin dai ni na yarda da cewar wannan cikin kyautar Allah ce, amma mahaifinka shi ya tare kowa ya sani, saboda wai zan taɓa masa mutuncin siyasarsa. Abun da ya fi min ciwo ma, har yau babu wanda ya san na taɓa haihuwa, sai shi da kuma uwarka da ya faɗawa. A gabana mahaifinka yake tuhumata dalilin zina Saifullahi. Shi babban matsalarsa idan maganar ta fita, zan zubar masa da mutunci, kuma ba zai yi siyasa ba. Sannan ko matansu idan suka ji labarin, ba za su yarda cewar ba ciki na yi ba, domin ba ni da miji kusan shekara 1 kenan. Haka ina ji ina gani muka ɓoye wannan cikin, ƙarshe ma ƙasar ya bari da ni, hatta yayyensa da ƙannensa, babu wanda ya sani, har na sauka lafiya na samu mace, sai dai ta zo babu rai. Hajiya ta fashe da wani irin kuka, wanda bai san lokacin da shi ma kukan ya kufce masa ba. Ya ce, kin ga yarinyar da idonki Hajiya? Ta ce, eh, na ɗauke ta da hannuna, na ganta kafin a binne ta. Saif ya share hawayensa ya share mata, ya ce, Allah ya ji ƙanta, ke kuma Hajiya Allah ya ƙara miki lafiya. Ya faɗa kuka na sake kubce masa. Yana fitowa daga gidan ya kira Farida, domin maganar da ta taɓa faɗa masa wata ran, kusan wata 6 da suka wuce ne suka dawo masa. A lokacin ta zo masa da hoton wata yarinya, har take cewa tana kama da family ɗinsu, sai dai ya ɗauka duk shirmenta ne kawai. Sannan ya tuna ranar da ya ga wata yarinya mai kama da Safiya a cikin motar 'yan sanda. Sosai ya dinga tuno abubuwa. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya duba ya ga nambar Hajiya Zinaru. Jim ya yi kaɗan kafin ya ɗaga da sallama. Saif na yin sallama, Hajiya Zinaru ta ce, ka zo yanzu ina son ganinka idan har na isa da kai. Tana faɗa ta kashe wayar. Shi ma sauke wayar ya yi, yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a fili har sau 3. Kawai mamaki yake, yanzu daɗi ne zai iya aikata wannan abubuwan kamar ba musulmi ba duk akan siyasa? To a haka suke so Allah ya ba su mulkin al'umma daga shi har matarsa babu nagari? Lallai, sai yanzu ya sake yi wa Allah godiya da bai ba su mulki ba, da babu wanda ya san abin da zai faru. Tabbas yanzu aiki ya rage nasa, domin dai dole shi ne zai tsaya ya gyara komai. Gaba ɗaya wannan abubuwan ma sun hana shi hawa online daga jiya zuwa yau. Nambar Farida ya sake kira, lokacin yana kan hanyar gidansa. Tana ɗagawa ya ce, Farida, ya kike? Ta amsa a sanye, ya ce, lafiya kuwa kike? Sai kawai ta fashe masa da kuka shi ma. Ya faka motar hankalinsa a tashe, ya ce, lafiya? Mai ya faru? Ta ce, don Allah ina son ganin ka, please Saif. Ya sauke ajiyar zuciya, ya ce, ok, kar ki damu zan zo anjima, amma ba a gida za mu haɗu ba, zan faɗa miki. Ta ce, no, ba ni da lafiya, gida nake so ka zo, please. Ya ɗan yi shiru, domin dai baya kuma son wata alaƙa tsakaninsa da Madu. Amma sai ya tuna da tasa buƙatar. Ya ce, ok, zan zo. Suka yi sallama, yana tuƙi yana zancen zuci. Ya manta har ya wuce Ankarot, gurin da ya kamata ya shiga. Ya dafe kai ya fara neman hanyar da zai yi kwana. Babu wani guri, dole sai ya ƙarasa bakin makaranta. Hakan ya sa ya wuce, ya shiga hannun da zai yi kwana kenan, ya hango ta tsaye a bakin titin, tana tare masu ɗan sahu. Kamar wanda ya yi suman wucin gadi, haka ya murza idonsa ya buɗe. Bai ma san ya faka a tsakiyar titi ba, sai da ya ji hon ɗin motoci sannan ya koma gefe. Zuciyarsa ce ta yi wani irin tsalle lokacin da ya ga ta ɗaga waya tana wannan murmushin mai tsadar gaske. Sai kuma ya ga ta sallami mai keken da ya tsaya yanzu. Tabbas wannan ita ce, domin ko akan gabar mutuwa yake, muddin ya ga antihin da zai gane ta. Ya faka motar a gefe ya fito kenan. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana.
Ku danna subscribe domin mu haɗe a kashi na gaba.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.